Masu kallo da sauraron tashar Mahasa TVR a cikin shirin Ina Kwana, barkanmu da wannan lokaci ta cikin fanninmu na tarihi. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai. Yau mun sauka a Ƙofar Nasarawa, inda za mu ji takaitaccen tarihin Ƙofar Nasarawa tare da sarkin Ƙofar Nasarawa. Ku biyo mu domin ku ji yadda wannan tarihi na Ƙofar Nasarawa ya samu asali. Ka san tarihin Ƙofar Nasarawa kuwa?
Da ta ƙasa ce da ɗakuna kamar inda ka gani irin wannan, baƙi idan sun yo dare ana rufewa, sai dai su kwana a nan. Yau kwana suke a nan da kayansu, kuma ba wanda zai taɓa su. Sai an yi sallar asuba gari ya waye, sannan sarkin ƙofa zai zo ya duba, sannan sai ya wannan kewaya.
Yawwa, abu na farko dai da na sani, na fara gyaran babur 1991. Na zo na tarar da Ƙofar Nasara a gine-ginin zubi ne ma, ba bulo a cikinta.
Ba lokacin ne tana ginin ƙasa ba.
Ba lokacin tana ginin ƙasa ba. A lokacin muna yaran gareji, na san dai da shago an ba mu guda ɗaya a cikin Ƙofar Nasara muna aiki. Mun tashi za mu kwashe kayan mu, za mu kai ciki mu ajiye. Har Allah ya kawo wani juyin zamani da aka zo muka zo muka waye gari muka gama an ruguje ta. A da muna yara ba mu iya ɗaukan kusa mu buga a jikin ginin, ba zai bula ba wallahi. To waye isa mai bula? Saboda zubi ne. To amma da suka zo da wata basira da suka yi aikin, sun dan bar irin wannan bildin ayan wata waya wacce idan muka zo da ita muke saka kayan mu a jiki. Amma ni dai a lokacin ban san wata kusa concrete ba, ba ma iya fasa gaskiya, ba mu san yadda mu fasa ba. Amma wannan wayar ta wannan wayar muke ajiye kayayyakin mu. To yau kuma gashi muna zaune, muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, muna aiki, har muka zo muka waye gari Allah ya kawo wannan gadar. To dalilin zuwa wannan gadar kuma gashi yanzu an kawo a dai har yanzu dai Allah bai sa bare mun bar gurin ba dai, muna dai cikin shagon har yanzu, ga shagon ma dai ina jikin sa amma muna zaune.
Gaskiya dai ban san tarihin Ƙofar Nasara dai, mun dai taso mun ji ana faɗa tarihi, amma dai mun san lokacin da yadda aka rushe wannan ƙofar aka gina wannan Sabuwar nan, eh.
sabuwar. Amma dai waccan ainihin baka san tarihin.
Gaskiya ban san tarihin ta ba.
Tarihin Ƙofar Nasara a taƙaice, lokacin Muhammadu Rumfa shine tunani a lokacin nan idan aka kawo Kano hari, idan aka kulle ƙofofi ba inda za a yi noma. A wannan lokacin ba Ƙofar Nasara, ba Ƙofar Mata, illa iyaka saboda aka Ƙofar Ɗan Agundi ne ta bi ta bayan kurkuku ta haɗa da Ƙofar Wambai. Saboda haka Muhammadu Rumfa sai ture wannan badala wacce ta tashi daga Ƙofar Ɗan Agundi zuwa Ƙofar Wambai. Saboda haka shi ne sai ɗauko gini daga Ƙofar Ɗan Agundi da ya zo sai Ƙofar Nasarawa, sai ɗauki gini daga Ƙofar Nasarawa, saboda haka sai ya haɗa da ije sai ya Ƙofar Mata, sai ɗauki gini da Ƙofar Mata sai haɗa da Ƙofar Wambai. Kaga an samu filin da za a yi noma ko da an kulle ƙofofi. Kaga a taƙaice wannan shine tarihin Ƙofar Nasarawa. Saboda haka ana aka same ta ainihi kuma, saboda haka ba sunanta Ƙofar Nasarawa ba, kai ma kai mun tambaya, da ana sunanta ne a Ƙofar Kewaye. Saboda haka idan sarki ya hau, kewayawa zai yi daga nan, saboda haka sai Ja'oji, daga Ja'oji sai gidan sarki na Gandun Nasarawa. A sannan Turawa suna Ƙofar Ɗan Agundi, saboda haka sai gidan Turawa, saboda haka sai ya koma. Lokacin da Abdullahi Maje Karofi ya zo gina gidan sarki na Nasarawa, saboda haka shine da aka zo za a shigo ƙofa, saboda haka sai sarkin dogare ana ca da shi Karan Bana, sai tsaya a nan bakin ƙofa. Saboda haka sai yi mata laƙabi da Ƙofar Nasara, shi ne aka samu Ƙofar Nasarawa. Da ainihi tana Ƙofar Kewaye, kewayawa ake idan aka hau daga gidan sarki, saboda haka sai a kewaya, saboda haka ta Ja'oji. Ka san Ja'oji? A ba ka san Ja'oji ba. Saboda haka nan inda Turfaya take, saboda haka nan ne garin Ja'oji da Goburawa. Saboda haka sai kuma Gandun Albasa. Saboda haka shi ke daga Gandun Albasa sai ya koma, sai ya shiga ta Ɗan Agundi, sai ya koma gida.
A wancan lokaci, ranka daɗe, kamar ita kanta Ƙofar Nasarawa an ce aka rufe ta baƙi sun shigo. Ya abin yake?
A'a, ba in baƙi sun shigo ba, sai ka ce idan lokaci ya yi, in dare ya yi, saboda haka za a yi busa. Saboda haka aka yi busa duk gaba ɗaya ƙofofin Ƙofar Nasara a rufe ta, Ƙofar Mata a rufe ta, na Ƙofar Wambai a rufe ta, Mazugal a rufe. Saboda haka nan Ɗan Agundi ya rufe, can Na Isa ya rufe, duk gaba ɗaya haka ake. Saboda haka idan gari ya waye, saboda haka shi kenan sai a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, sarkin Ƙofar Nasara sai ya hau. In ya hau doki sai ya dangana da sarkin Ƙofar Ɗan Agundi.
Ya gari yake? Sai ce gari lafiya lau. Sai i dawo, saboda haka sai tafi Ƙofar Mata, sai ya haɗu da sarkin Ƙofar Mata, ya gari lafiya, gari lafiya. Sai i dawo, shi kuma sarkin Ƙofar Mata sai ya hau. In ya hau, saboda haka sai Ƙofar Na Isa. Daga Ƙofar Na Isa, saboda Ƙofar Wambai. Daga Ƙofar Wambai, saboda haka ya gari yake? A lafiya lau. Saboda haka sai i dawo Ƙofar Nasara ma lafiya. Saboda haka Ƙofar Wambai sai ya hau. Idan ya hau, saboda haka sai Mazugal. Mazugal, ya lafiya, lafiya. To haka suke. Saboda haka nan ma, saboda haka shi ma sarkin ƙofa na Ƙofar Ɗan Agundi sai hau, saboda haka sai Na Isa. Na Isa, lafiya, lafiya lau. Saboda haka shi ke nan Gadon Kai, lafiya, lafiya lau. Kabuga, lafiya, lafiya lau. To haka ake. Saboda haka ba wa'anda suka kawo mana hari, alhamdulillah mun kwana lafiya.
To ranka, a wancan lokaci, ya kamar shigowar masu shigowa jihar Kano a wancan lokaci?
A'a, ba su shigowa jihar Kano, ai duk wanda ya shigo kamar fatauci, ai duk wanda ya zo ba ko ka san shi. Saboda haka sai dai ka ce idan masu shigowa cikin gari waɗanda suke ƙauyukan Kano, saboda haka su ne suke shigowa da kayan siyarwa. Wasu za su shigo da itace, wani ya shigo da kara, wani ya shigo da ɗinya, wani ya shigo da kaɗanya, saboda haka wani ya shigo da wake, saboda haka wani ya shigo da dawa, wani ya shigo da mai da gero. Saboda haka ba za su shige cikin gari ba sai sarkin ƙofa ya ajiye su. Saboda haka kowanne abin da ya zo da shi, saboda haka kowanne sai i duba a gaba abin da zai yi wa mutanen Kano illa, sai ya masa kuɗi. In ya masa kuɗi, saboda haka haka za a sai da shi, sannan ya karɓi harajin da aka ɗora wannan abin siyarwa. Saboda haka sai riƙe abinsa daga nan. Saboda haka mutanen revenue, saboda haka a wannan lokacin, saboda haka sai zo ya karɓa. In ya karɓa, saboda haka haka suke rayuwa, sai a kai bital mali ko kuma a kai wa ma'aji ya ajiye. In za a yi amfani da su wajen gina masallaci ne, taimakon gajiyayyu ne, saboda haka marasa lafiya ne, saboda haka da su sarki yake amfani.
To ina ne ainihin inda Ƙofar Nasarawa take?
Inda Ƙofar Nasarawa take nan, inda kake nan ainihi shine soron ƙofa, shine ainihin soron ƙofar ta nan. Saboda haka nan ake rufewa. Saboda haka akwai kyaure haka in lokaci yayi, saboda haka sarkin ƙofa zai tara majiya ƙarfi, saboda haka su ɗauko kyauren. A sannan mahaifina shi ma a sannan ba sarkin ƙofan ba ne, kakansa ne. Saboda haka za su haɗu da su da su Alhaji Ɗan Sumaila, wurin faɗa maka su Alhaji Audiyere, saboda haka su Alhaji Babba Ɗan Kamasho, saboda haka su ne masu ƙarfi. Su za su turo ƙofar sau ƙyaura, shi kuma ya zo ya kulle shi kenan, sai kuma da safe.
Shekarar ka nawa kana mulki a wannan ƙofa?
Ne lokacin da Ogomoje ya zo ya buɗe ta 6 Disamba 1972 nake sarkin ƙofa. Yanzu ni dai a ƙarƙashin ƙaramar hukuma nake, saboda kan na ƙarƙashin wakilin kudu, wakilin kudu yana kuma ƙarƙashin hakimi, hakimi kuma yana ƙarƙashin sarki. Saboda haka yanzu nan report ɗina, saboda haka na tashi, saboda haka duk abin da ya faru a Badala da kewaye, saboda haka wakilin kudu zan rubutawa ga abin da ya faru. Saboda haka akwai report ma na matar da ta mutu a nan wannan round ɗin nan, saboda haka a watan 4. Saboda haka muka je aka ɗauko ta, muka zo da 'yan sanda, aka je asibiti aka tabbatar da ta rasu. Na ɗauko ta na kawo ta gida na, aka yi mata wanka, aka yi mata jana'iza. Wakilin kudu da kansa izo da wakilin hakimi, aka yi mata sallah ƙarfe 8, muka kai ta aka binne ta. Ita saboda haka ƙofa da Badala da me take amfani? Saboda haka ƙofa da Badala akwai kuma tarmahara. Tarmahara ɗin nan, saboda haka shine, saboda haka za a zo kamar bayan gari ko kuma bayan Badala a gina kududdufi. Idan aka gina kududdufi, da shi ake ɗauka ake wannan ginin badalar. To kaga lokacin da mahara suka zo suka kawo hari, an rufe ƙofofi. Saboda haka wannan tarmahara da aka yi ginin wannan ginin gwalolo da ake faɗa ko kuma kududdufi wanda yake bayan Badala ko kuma gaban Badala, kaga ba yadda za a yi mahayi, saboda haka yana kan Badala yewa dokinsa ƙaimi, saboda haka zo yi Shige wannan mahara tattar mahara ɗin yana faɗowa, saboda haka kududdufi zai faɗa. Kaga an tare mahari ko?
Hikima.
Yawwa, an tare mahari ko? Ka kamun hari ko? To saboda haka to ga abin da zai tare ka nan, wannan kududdufin shine tarmahara. Yawa, shine ake kiransa gwalolo. Ko lokacin yaƙin da aka yi na Azhab, ai abin da Haladu ya ce da ya Rasulullahi kenan. Saboda haka shine aka gina, saboda haka gwalolo gaba ɗaya ta kewaye Madina. To shine wannan ma'anar ainihin wannan tarmahara ne.
Ina fatan ka ga al'ummar jihar Kano?
Fata na da al'ummar Kano, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda kaka, abinda baban mu ya riske ne yana faɗa kullum. Allah ya ji kan mai martaba Ado Bayero. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya.
To iya abin da za mu kawo muku kenan a fanninmu na tarihi ta cikin shirin Ina Kwana daga nan Muhasa Talabijin da Rediyo. Sai wani makon kuma idan Allah ya kai mu. Sunana Yakubu Ibrahim Dogarai nake cewa assalamu alaikum.